الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 17 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a aya na 89 ko aya ta 89 a cikin Suratul Ma'ida. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Allah subhanahu wa ta'ala baya riƙonku da rantsuwan da kuka yi ba da niyya ba. A rantsuwan da kuka yi a kaman a ce kawai saboda sakin baki, sukul da baka, wato ya fita kawai daga bakinku ba da niyyar rantsuwa ba. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah subhanahu ta'ala yana riƙon ku ne da rantsuwan da kuka yi niyya, kuka nufe ta, kuka rantsi da niyyan ku kulla rantsuwan. Fa kaffaratu it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kafaran irin wannan rantsuwan shine ku ciyar da miskinai guda 10 daga matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalinku, ko kuma ku tufatar da su, ko kuma ku ‘yantar da bawa. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Wanda bai samu ba, to sai ya azumin kwana 3. Dalika kaffaratu aymanikum idza halaftum. Wannan shine abin da zai kankare, wato kafaran rantsuwanku idan kuka yi rantsuwa. Wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwa, ku daina yawan sakin baki da yawan rantsuwa. In kuka yi rantsuwa to ku cika abin da kuka yi rantsuwa a kan shi. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Haka Allah subhanahu wata'ala yake bayyana muku ayoyinsa ko za ku zama masu godiya ga Allah. Wato wannan ayar tana magana ne akan hukunce-hukuncen da suka shafi rantsuwa kamar yadda muka gani. Akwai irin ta a Suratul Baqara, ko da yake Ta yi magana akan abin da ya shafi rantsuwa cikin zamantakewan aure. Nisa'ukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin wa la taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nasi wallahu samiun alim. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Wato rantsuwa da hukunce-hukuncenta, ko da yake kamar yadda malamai suke cewa shi karatun tafsiri manufansa daban da karatun fikihu, kamar yadda babban malami Al-Tahir ibn Ashur yake faɗi. Saboda haka ba zai yi mu dinga bayanin tafsir na dukkan hukunce-hukunce, sai dai gwargwadon abin da ya yi. Shi kuma bayanin tafsilin hukunce-hukunce wannan za a same shi a cikin littafan fikihu ko a wajen malaman fikihu idan an same su. Allah subhanahu wataala ya ce baya ruƙon mu da lagul yamin, wata rantsuwa kala-kala ne. A hadisi yana cewa rantsuwa kala huɗu ne: kala biyu ana masu kaffara, kala biyu ba a masu kaffara. Kala biyun da ake masu kaffara shine mutum ya rantse ba zai yi abu ba kuma sai ya dawo yana son ya yi, ko ya rantse zai yi abu sai ya dawo kuma ba zai yi ba, ya fasa. To wannan rantsuwa kala biyu ana musu kafara. Rantsuwan da ba a musu kafara shine mutum ya rantse bai yi abu ba sai ya bayyana yayi, ko ya rantse ya yi abu sai ya bayyana bai yi ba. To wannan na biyun nan, wannan biyun ba a musu kafara. To amma ba a musu kafara ne saboda idan da gangar ne to sun wuce kafara, sun wuce kafara. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mutumin da ya kwaci kuɗin wani, dan galiban in ga mutum yana rantsuwa kan wata maslaha ce ta duniya, ya kwaci kuɗin wani da rantsuwa irin wannan, ana kiranta al-yaminul ghamus. Da rantsuwa irin wannan ya rantse haƙƙinsa ne ya karɓa kuma ba haƙƙinsa ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai gamu da Allah, wannan mutumin Allah yana mai fushi da shi. Saboda ita ba a mata kafara ne saboda ta ma wuci kafara. Wato sai dai a yi ta tuba domin ganganci ne, wasa ne da janibin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma kuma idan ya zama akan kuskure ne, to shi kuma wannan shi ake kira lagul yamin din. Ya yi rantsuwan ne akan yana zaton cewan akan gaskiya yake, ko ya yi rantsuwan ta kucce ne a bakinsa, ko ya manta ne. Da yana zaton abin haka yake, ya manta, sai ya yi rantsuwa akan haka, sai daga baya ya bayyana masa ba haka bane. To duka dai irin waɗannan rantsuwan ana kiransu lagul yamin. Su ne kuma wannan ayar take gaya mana Allah subhanahu wataala baya riƙe mu da irin wannan rantsuwan da muka yi, wato wanda yake na lagul yamin, mutum ya rantse ba da niyyan ya yi ƙarya ko ba da niyyar ya ɗauki haƙƙin wani ba, a zaton shi haka abin yake, sai ya bayyana masa ba haka ba ne. To wannan a ko a'a kawai harshen shi ya saba da rantsuwa, domin rantsuwa da yawa mutane ba su san rantsuwa saboda girman sunan Allah subhanahu wataala za a shigo da shi, amma rantsuwa ba laifi bane akan kansa, ba laifi bane idan mutum dan ya tabbatar da abu ya ta'akidi. Allah subhanahu wataala Qur'ani ana ga yana yawan rantsuwa, qul i wa rabbi, qul bala wa rabbi, ga nan da yawa a cikin Alqur'ani. Ko Allah yana rantsuwa da yawa a cikin Qur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai da yawa zaka samu yana rantsuwa ya maimaita, wallahi la'abzu wanna quraishan, wallahi la'abzu wanna quraishan, wallahi la'abzu wanna quraishan, ya maimaita har sau uku. Saboda haka ba illa bane rantsuwa, sai dai mutum kada ya rantsuwa sai idan ya tabbatar da abin da yake rantsuwa a kansa akan hakan ne. Watan kada a mutane su riƙa amfani da sunan Allah subhanahu wataala sai cikin abin da suke da yaƙini, suke da tabbaci akan wannan rantsuwa ne. Rantsuwa kamar yadda muka sani ana yi da haruffa uku, ko wallahi ko billahi ko tallahi, ko duk abin da yake nuni rantsuwa da Allah subhanahu wataala. Imam Ahmad ke ce hadda manzon Allah ma a wajen al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ba wai ba da Allah kaɗai ba, yace ko da manzon Allah ma aka rantse. Yace saboda ai rantsuwa duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man kana halifan falyahlif billah, wanda duk zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah, kar ya rantsuwa da wani Allah. To amma a ganin Imam Ahmad rantsuwa da manzon Allah ba bai fita daga wannan da'iran ba, saboda sai ya ce ah to ai rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rantsuwa ne da abin da addini baya cika sai da shi. Saboda haka ai bai zama.
Ya fita daga cikin rantsuwan ba dai har yanzu. Saboda haka a ganin sa rantsuwa ne, ko da yake wato ya saba da sauran a'imma a cikin wannan. Ko da yake mun san Imamu Ahmad kuma da wato tsayuwansa akan hadisi, duk abin da kaga ya tsaya a kai a cikin mazhabansa, galiban da wahala ba za ka sami wani hadisi wanda ya dogara da shi ba, ko da mai rauni ne. Shi yasa ya shahara daga wajensa, hadisi mai rauni ya fi soyuwa a zuciyana akan ra'ayi. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah subhanahu wataala ya ce yana kama ku ne da rantsuwan da kuka tabbatar, kuka kulla shi, watan kun sani, kun nufa, kuma an yi amfani da aqada saboda ya nuna ƙarfin niyya cikin aikatawa ɗin. Wato kuka tabbatar, kuka kulla da niyya, kuka nufa, kuka tabbatar da wannan rantsuwan. To irin wannan rantsuwan shi Allah subhanahu wataala, sawa'un akan za ku yi abu ko ba za ku yi ba, wato shi dai galiban, shi dai da'iman rantsuwa akan abin da za a aikata ko abin da ba za a aikata ba. Fakaffaratuhu it'amu asharati masakin. Kafaransa ciyar da miskinai 10, miskinai 10. Wato mutum zai samar da abinci na miskini guda 10. Wannan yana nuna mana rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aka yi wa laifi, amma dan a wanke wannan laifin da aka yi wa Allah, to a kyautata wa bayan Allah. Kyautata wa bayan Allah shine zai wanke wannan zunubin tsakanin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ciyar da su. A sami mutane 10, a ciyar da kowane ɗaya abin da ya ishe shi abincinsa na rana. Shi yasa malamai da yawa suke cewa, duk da dai gaba ɗaya malamai sun san tafi akan cewa aƙalla dai mudu ɗaya ga kowanne da muddun nabi. Muddun nabi kuma yana daidai da rabin kilogram da 0.6, 0.6 na kilogram. Watan kama a ce rabi da rabin rabi, rabin ɗaya ko rabi da rabin ɗaya, 5.6 over 10 kenan ko na kilogram ɗaya, shi ake kira a mudu ɗaya. Wannan a wajen malamanmu kenan, malaman mazhaban a Malikiya da Shafiya. Duk malaman Shafiya sun ɗan ƙara kaɗan akan haka, nasu ya ɗan wuce haka. Amma a wajen malaman Ahnaf su kuma linkin haka ne mudu. To amma irin waɗannan matsalolin matsaloli ne da dan mutane su ƙara fahimtar amalu ahlil Madina da mazhaban Imamu Malik. Wannan yana cikin abin da wannan matsala tana cikin matsalolin da suke bayyana ma'anan mazhaban Imamu Malik da kyau. Ba wani malami wanda ya ɗaukaka mazhaban Malikiya kamar Alƙadi Abu Yusuf. Ba mudafi, akbar mudafi na mazhaban, babban almajirin Imamu Abu Hanifa kuma wanda ya yada mazhaban shine Abu Yusuf. To Abu Yusuf da kansa wata rana, su kaga mudu a wajen su ga nan double ɗin wannan ne, tsira kimanin kama a ce nisfu sa'in shine mudu ɗaya. Wata rana alƙali a wata rana Abu Yusuf, Alƙadi Abu Yusuf, saboda ƙarfafa mazhaban Malikiya, ya zama an ba shi mukami na kamar a ce Grand Kadi na daular musulunci ko Chief Judge. Baya naɗa alƙali sai ba Hanbali, saboda ƙarfafa Hanafiya nake so in ce, ba Malikiya ba, Hanafiya. Baya naɗa alƙali sai ba Hanafi. Duk iliminka, in kai ba mazhaban Hanafiya kake bi ba, ba da mazhaban Imamu Abu Hanifa kake fatawa ba, ba zai baka alƙalanci ba. To amma shine ya zo Madina wata rana, sai ya ga mudunsu da suke amfani da shi, sai ya ɗauki mudun ya koma da shi Iraq. Su mutanen Iraq, kuma shine daidai mudun da malaman Malikiya suke fatawa da shi. Kuma aka dace, dama ka san a mazhaban Hanafiya babu kiyasi a cikin mawazin da makayi, shine mudun da suke amfani da shi. Da mutane suka zo, sai da ya dawo sai ya fara fatawa, yanzu duk in za a yi abin da ya shafi ibada da ya shafi awan abinci, to sai ya ce amfani da wannan mudun da ya zo da shi daga Madina. Sai suka fara tonan shi, suna cewa ya koma Mutumin Madina, wata ya koma mutumin Hijaz, ya koma ya bar asalinsa. Sai ce a ba wai barin asali ba ne, ya bar zaton abin da ke wajensa ne da yaƙinin abin da ke wajen mutanen Madina. Wato shi a wajensa da mudu ga abin da suka sani a Iraq mudu, amma su ba su rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya zo Madina, kuma da ya tambaye su wannan mudun da shi ake amfani rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce eh ƙwarai wannan mudun. Wani ya ce maka ai na babana wane ne sahabin manzon Allah, wani ya ce ai da kakana wane ne sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da shi kuma ya bar wa babana, shi kuma babana ya bar min, da shi nake amfani. Sai haka ba wani ba wata aba ce, shi muke amfani tun da aka yi watan musulunci a wannan garin. Saboda haka sai ce to ya bar zaton abin da yake kai ne zuwa yaƙinin abin da mutanen Madina suke kai. Saboda haka ya sauka ya koma fatawa da mazhaban Imamu Malik a cikin menene mudu. Ina fatan mun fahimci wannan, waton amalu ahlil Madina. Akwai wata kissa wadda ita ma dai an ce da shi ɗin ta faru ita ma. An ce wata rana ya zo Madina, sai yana jayayya da malaman Madina akan fitar da zakka ga 'ya'yan ita kayan marmari, cewa kayan marmari ana masu zakka. Wani irin magana ne wannan kake yi? Ya ce ai lalle ana masu zakka saboda nassin Alkur'ani bai bambanta ba. To shikenan, sai wanda suke magana da shi ya ce to shikenan, bari mu tashi mu kewaye garin Madina. Sai suka tashi suna kewayawa Madina. Duk gonan da suka je wanda na kayan marmari ne, zai tambaya wannan gonar taka gonar ka ce? Ya ce e. Sayanta kai? A'a, gonan babana ne wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kakana sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar ma babana wani. Ce to yaya, ka fitar da zakka? Ce a kuma wata sabuwar karatu ne, yaushe aka fara zakkan kayan marmari kuma? Sai a kyala wannan, sai a je wata gona. Haka duk aka kewaye gonakin Madina. Abu Yusuf ya ce to da Abu Hanifa ya ga abin da na gani yau, shi ma da ya dawo daga fatawan shi na cewa akwai zakka a kayan marmari. To saboda haka akwai karatun da ana ɗaukan shi ne saboda zama a wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rayu, kamar yadda kullum muke faɗi, musamman in abu ya zama min mata ummu bihil balwa, watan abin da inda zai ɓuya za a sani, ba zai ɓuyan ma gaba ɗayan mutanen gari ba. A kafaran shi ciyar da miskinai guda 10, aƙalla kowa mudu ɗaya. Ko da yake malamai gaba ɗaya ko mafi yawansu sun tafi akan cewa tun da dai it'amu asharati masakin Allah ya ce bai haddade ba, to babu laifi idan mutum ya ba su abincin rana da dare. Saboda ka san galiban su suna cin abinci sau biyu, galiban abinci matsakaicin cin abinci shine cin abinci sau biyu a rana. To in ka ba mutane abincin rana da dare, to ya wadatar, ya wadatar. Wasu ka ce in ka ba su ɗaya ma, amma dai wannan kauli ne mai rauni, domin abinci ɗaya ba bai cika riƙe mutum matsakaicin lafiya rana guda ba. So da haka akalla dai a ce abincin rana da dare ka ba su. Malamai da yawa sun tafi akan za a iya komawa zuwa kima, wato a kimanta abincin a ba su kuɗin, domin balle a wannan zamanin namu in ka ba mutum abinci kila ba zai iya ci a wannan ranar ba wasu nau'o'in abincin, sai ya je ya nemo cefane ko makamancin wannan. Saboda haka a bashi kima ɗin, a bashi kuɗin da zai iya samun abincin da zai ci kai tsaye, kila zai fi masa amfani. A min awsati ma tut'imuna ahlikum, wato abincin da za a amfani da shi a nan shine abincin da kai kake ci, ba wai abincin da ake ci a gari ba. Wasu sun tafi akan cewa abin da ake ci a gari, amma dai a kauli mai rinjaye shine abin da kai da iyalinka kuke ci. To irin wannan abincin zaka bashi a cikin kafara, matsakaicin abin da kai da iyalinka kuke ci. Au kiswatuhu, ko kuma a ba su tufafi, a tufatar da su. A tufatar da su shine a ba su abin da zai ishe su, kamar misali a ce izar da rida, ko yadi dai da zai ishe shi ya ɗinka riga da wando, ko abin da dai zai ishe shi ya tufatar da shi. To ka tufatar da aƙalla mutane 10, ka ba su tufafi.
Au tahriru raqaba, ko kuma ka ‘yanta bawa, ka ‘yanta wuyaye, wato ‘yanta bawa. Waɗannan duka in muka lura, Allah subhanahu wataala ya kawo su ala tahyir, wato mutum yana da zaɓi, duk wanda ya zaɓa a ciki, saɓanin kafaran zihari ko والذين يظاهرون منكم من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم
توعظون به والله بما تعملون
خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
ورسوله
Kaga anan an sa tartibi, an sa tartibi, watan farkon abin da za ka yi, ka ‘yanta bawa. Idan ba za ka iya ‘yanta bawa ba, baka sami ‘yanta bawa ba, ka yi azumi kwana 60. Idan baka za ka iya azumi kwana 60 ba, to sannan ka koma zuwa ga ciyar da miskini 60. Akwai tartibi. Mutum ba zai iya ɗauko na ƙarshe alhali zai iya na gaba ba, dole sai ya bi wannan ƙa'idan da shari'a ta shar'anta na ka yi wannan, in ba halin wannan ka yi wannan. Amma a cikin kafaratul yamin akwai tahyiri, wato mutum yana da zaɓi, ya zaɓi wanda yake so a ciki. Ko da yake na ba da kisan Ibnul Munzir ko a wanda wani sarki ya tambaye shi, ya yi rantsuwa, ya tambaye shi menene kafaran shi, ya ce azumi 3. A kaga ya bar duka abubuwan da aka fara bashi wanda sai in babu halinsu. Bayan sun fito wani ya tambaye shi ya ce, akramakallah, za ka yi mashi fatawa da azumi 3 alhali kuma a ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. A ga tsarin kafaran shi yanda Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Ya ce ai idan da za ka bar irin waɗannan mutanen ka ce musu wai kafaransu ‘yan tabawa ko kafaransu ciyarwa kai ko ciyarwa ko a tufatarwa ko ‘yan tabawa, ka ba shi zaɓi, to ai shi kullum zai riƙa wasa da rantsuwa, kullum zai ta rantsuwa kenan. Saboda ai ba wani abu ne, mutumin da dama kila yana ciyar da mutum 10,000, dan ka ce mashi ciyar da mutum 10 ne ka fara rantsuwansa, ai ba zai masa wahala ba. Malamai da dama sun kuskurantar da wannan fatawan, amma kuma malamai da dama da suka kalli maqasidu shari'a, annazrar kulliya na shari'a, sun ga cewa eh wannan fatawa ce wanda take daidai. Muna yawan bada misalin ta na sarkin da ya ce zai ya sha ruwa da rana ko ya zo wa iyalinsa da rana tsaka da Ramadan. Ya tambayi malami ya ce masa ai kafaransa kawai shine yayi azumi 60. Ya ɓoye masa ‘yan tabawa da ciyar da miskini 60, saboda ya san in ya buɗe masa wannan zai zama ƙofar da za ta zama ƙofar fitina kawai, shikenan kullum ma ba zai azumi ba, zai sha azumi da gangar, saboda yana da bayi ba iyaka. Sukan yi kyauta da bawa 1000 a rana ɗaya, a zama ɗaya mutum ya zo ya gaya masu magana mai daɗi ko ya burge su ko ya masu wani abu, su ɗauki bayi 1000 su bashi kyauta. To kaga dan ‘yan tabawa ɗaya ai ba bayin ma kila su zaɓa khiratul abid ma za a zaɓi guda 1000 a ba mutum. Da kuma kaga an bashi bayi 1000, karka tambayi kuɗin da aka bashi, don kuɗin da za a riƙe bawa 1000 da su ba kaɗan bane. Ala kulli halin, Allah subhanahu wataala ya ba da zaɓi a cikin waɗannan ibadun na kafara. Duk wanda bawaye kuma kamar yadda muka ce in muka kalla za mu ga dukansu abubuwa ne wanda amfaninsu zai koma zuwa ga ɗan uwanka ɗan adam, kyautatawa ne ga ɗan uwanka mutum. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Idan mutum bai sami waɗannan duka ba, ba ya da hali, to zai yi azumin kwana 3. Zai yi azumin kwana 3 idan ba zai iya kowanne daga cikin wannan kafaran ba. Malamai sun yi ta maganganu, shin wannan kafaran za a yi su kafin hinf ɗin ne? Misali, mutum ya yi rantsuwa ba zai je Kaduna ba a mota yau, sai dalili ta sa dole sai ya tafi Kaduna a mota yau. To sai ya yi kafaran ne sannan zai tafi, ko zai iya ya tafi sai ya tafi bayan ya Aikata ɗin tukuna, sannan sai ya yi kafara. To malamai dai sun yi saɓani a nan, dukansu sun tafi akan cewa zai yi kafaran kafin ya warware wannan. To amma dai akwai kauli a cikin mazhabin Malikiya na cewa zai iya yi ko da bayan ɗin haka, afwan, zai yi kafin ne. To su suka tafi akan cewa, afwan, zai yi a baya ne, suka tafi akan cewa za a yi kafin ma a warware ɗin. Da wannan kaulin da Abu Hanifa da Ashhab a cikin malaman Malikiya sun tafi akan ko kafin ɗin ne za a iya yi, wallahu alam. Zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Wannan shine kafaran rantsuwanku idan kuka yi rantsuwa. Wato akwai matsaloli da yawa wanda suke tattare da rantsuwa ɗin. Idan misali ahkam da masail da yawa, daga cikinsu matsala muhimmiya shine matsalan mutum ya da'awan ya faɗa abu, ya da'awan a zuciyan shi ba abin da yake nufi ba kenan. Misali ya rantsuwa kan abu, sai ya ce a shi zuciyan shi, bakin shi ne kawai ya faɗi rantsuwan, amma shi a zuciyan shi ba rantsuwa ya niyan yi ba. To ka'idan shari'a, akwai ta ka'ida a fiqh, shine manidda'a shay'an mukhalifan li zahiri lafzihi la yusaddaqu fihi. Duk mutumin da ya da'awan wani abu wanda ya saba da zahirin abin da ya faɗa, to ba za a gaskata shi akan wannan abin ya ce a ai wannan yana cikin niyya na ne. A'a, saboda abu ne da ya shafi mu'amalan mutane. Da kuma kun san abin da ake lura da shi shine lafazin da mutum ya amfani da shi da abin da ya faɗi, da shi ake masa hukunci da shi. A istisna'i a cikin rantsuwa, mutum ya yi rantsuwa amma ya sa ya istisna'i, ya ce insha Allah, insha Allah. To malamai suna karɓan istisna'i a cikin rantsuwa gaba ɗaya banda a cikin abubuwa biyu. Su ne in kai rantsuwa a kansu ko ka yi istisna'i ba zai amfani ba. Shi ne saki. Idan mutum ya rantsuwa akan saki ya istisna'i, istisna'in shi ba zai tasiri a cikin wannan sakin da ya riga ya yi saki. Da nuzuri, idan mutum ya nazar, bakace, ya alkawari zai wa Allah abu ko zai yi abu dan Allah, to istisna'in shi ba zai amfani ba sai ya yi. Ko mun ba da misali jiya ko shekaran jiya, mutumin da ya nuzuri misali zai je hajji a ƙasa, ya ce zai taka da kafan sai ya je aikin haji. To shikenan, takawa da kafa ya je aikin haji ya kama shi, ba wani uzuri da zai ce a ai insha Allah, ko ya ce insha Allah sai ya cika wannan abin da ya nuzuri, ya kama shi. Daga cikin masail da suke ta'alluk da matsalar rantsuwa har yanzu, matsalan mutum ya rantse da kafirci. Misali ya ce idan abu kaza ba haka bane shi kafiri ne. Ka san da yawa mutane suna yawan amfani da wannan lafazin. To yin irin wannan maganan dai asalinsa haramun ne, haramun ne mutum ya ce in abu kaza ya jingina wa kansa, amma abin dan ya bayyana ba hakan ba, saɓanin abin da ya faɗan, baya nufin ya kafirta, baya nufin ya kafirta. Don tsananin girmamawansa da addini ne ma ya kawo kafirci ai. Ko shi kafirci kullum mutum baya zama kafiri sai da niyyan kafirci, sai da niyyan kafirci. Amma dan ya faɗi abu, ai wannan girmama addini ne ma yasa ya faɗa haka. Wato saboda nisan ta faruwan wannan abin sai ya nuna da abin zai faru, kamar dai wancan masu zihari, saboda girmama rashin yuyuwan su zo wa iyayensu, sai su kamanta matarsu da iyayensu. Saboda haka ba itibarin wannan. Akwai matsala muhimmiya a cikin matsalan kafara da ya kamata kafin mu wuce ayan mai magananta, ita ce matsalan kiyasi a ciki, don ko yau na an mun tambaya akan wannan matsalan. Matsalan kiyasi, kaga ayan zihari ta kawo kafara hawa uku. Mutumin da ba zai iya yayi rantsuwa akan iyalinsa zai yanta bawa, idan ba zai iya ba zai azumi 60, idan ba zai iya ba zai ciyar da mabukata 60. Ko Sai can ayan kisa sai ta kawo biyu daga ciki, bata kawo na ukun ba. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fa diyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Ko sai faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini taubatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Ko a kaga sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za ka biya diya, za ka ‘yanta bawa, za ka ‘yanta bawa. Idan baka sami daman ‘yanta bawa ba, to za ka yi azumi 60. Sai ba a ambaci ciyar da miskini 60 ba ana. To wannan nassi ne Allah subhanahu wa ta'ala bai kawo ba, amma wasu malamai sun tafi akan cewa za a iya kiyasi har yanzu na wancan, tunda dai ka'idojin iri ɗaya ne. Wannan bai ambata ba, amma wancan ya ambaci duka, wannan bai ambata ba. Don haka za a iya ɗauko wancan hukuncin a sa shi a nan, shi ma wanda bai sami yin azumin ba zai iya ciyar da mutane 60. Amma dai wannan kauli ne mai rauni, duk da mazhaba ce mai ƙarfi take ɗauke da shi a cikin mazhaban Malikiya, wallahu alam. Wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana maku ayoyinsa ko kwa kasance masu godiya. Watan ayoyin da ke ciki a nan wajen shine yanda mutum ya ɗauki nauyi mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mashi hanyar ɗauke wannan nauyin. Sannan kuma da yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana yanda taimakekeniya ga juna, yanda abin da za mu yi wa Allah mu sami yardan Allah shine ta hanyar kyautata wa bayan Allah. Saboda kafaran ma sai ya zama ta hanyar kyautata ma ƴan uwanmu a mutane. Wallahu a'lam. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, lallai giya, wal maisir, da caca, wal ansab, da wato waɗannan a kibiyoyin da suke kafawa na kacici-kacici, wal azlam, da shi ma nau'in kacici-kacici na azlam, rijsun min amali shaitan, duka wannan ƙazanta ne daga ayyukan shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku guje shi ko kwa sami tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan ayan, kamar yadda muka sani, a hukunci ne na ƙarshe akan giya. Mun san yadda giya ake tadarruj cikin haramta ta, wanda yake duka ko mun san hikiman wannan tadarruj din a babin a ilimin lafiyan ɗan adam. Watan akwai wasu abubuwa wanda idan mutum ya zama yayi idman, wato ya zama ya saba da su na saɓo, to musamman abubuwan da ake sha a cikin jiki, to ba a cire su lokaci ɗaya, ko ana rabuwa da su a hankali a hankali ne, ana rage nisban su a hankali a hankali har a raba mutum gaba ɗaya da su a ƙarshe. A giya mun san marahil ɗin da ta wuce da shi, wannan dai marhala na ƙarshe ne. Allah subhanahu ta'ala ya ce datti ne, ƙazanta ne, aikin shaiɗan ne, a barta, shine umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. An haɗa ta da sauran waɗannan abubuwan. Almaisir, almaisir caca. Maisir ya samo asali daga yusru, sauƙaƙawa. Sauƙaƙawa akasin usru ne, watan saɓanin wahaltarwa ne. A haƙiƙa caca wahaltarwa ne, amma duk wanda zai shiga caca Yana neman hanyar kuɗi na sauri ne. Ko? Yana neman hanyar kuɗi na sauri ne, ba ya bi hanyar da Allah subhanahu ta'ala ya sunnanta wa ɗan adam ya samu hanya da za a bi a ƙa'ida ba. A'a, yana so ya samu ba da wahala ba ne. Shi yasa aka kira abin maisiru, saboda a watan wani abu wanda ɗan adam yake tunani ta wannan hanyar zai iya samu da sauri ya sami abin da yake nema. Allah subhanahu ta'ala har yanzu ya haɗa waɗannan abubuwan guda huɗu a waje ɗaya da hikima ne. Saboda Allah, kamar yadda muka sani, akwai abubuwa muhimmai wanda shari'a ce umarni da kiyaye su. Daga ciki akwai hankali, ko shine ma a tsakiyan guda biyar ɗin: addini, rayuwa, hankali, dangane, dukiya, ko dukiya dangane, dukiya dangane. Duk da malamai a wannan zamanin sun ƙara wasu abubuwa, daga ciki sun ƙara bi'a, environment. Duk da kiyaye environment sashin kiyaye rayuwa ne kuma a hakika, domin dan kiyaye rayuwa ne ake kiyaye environment, rayuwan ɗan adam da rayuwan sauran halittan Allah subhanahu wa ta'ala. To, da hamru, da maisiru, da ansab, da azlam, dukansu wofintar da baiwan hankali ne. Dukansu wofintar da baiwan da Allah ya yi wa bawa ne na hankali. Domin giya dai, kamar yadda muka sani gana a bayyane, za a ɓata hankali a hana ta aiki. Shi ma maisir haka, za a ɓata hankali a hana shi tunani da yanda zai bi hanyoyin da zai nemo wa kansa. Sai ya koma hanyan, kamar dai yanzu misali yanda matasa da yawa aka ce sun koma harkan irin damfara ta hanyar wato hanyoyin sadarwa na zamani ɗin nan. Kaga da yawa daga yara matasa da sauransu sun ɗauki wannan wata hanya da za su sami kuɗi da sauri, ko kuma su kansu su riƙa abin irin waɗannan kamfanoni ga su nan sun bazu a ƙasa. Za a kamfani sun shirya abu, in ka zo ka saka ₦10, gobe za a baka 30, jibi za a baka 40, gata za a baka 100. To masu wayau in suka saka ɗaya, biyu, to amma akwai idman, yanda giya ake idman, mun san idman ba, addiction. Yanda giya ake idman, an fara ba za a iya bari ba, to haka su ma waɗancan suke da idman. Kaga a ƙa'ida duk wanda suka zo da wannan abin, duk inda kaga irin wannan abin, mutum ya zo ya saka wani kuɗi, bayan lokaci kaɗan ya ga wani riba mai yawa, duk inda ka gan shi, har abada, har abada, ba ko ɗaya da ba damfara ba ne. Ba ko ɗaya wanda yake ba damfara ba ne. To amma yaya ne? Sun gane ƙwaƙwalwan mutane ne da idmani. Ɗan adam sun yi shallin ƙwaƙwalwansa, sun san in ya saka 10 ya sami 20, ba zai ce shi kenan ya gudu da 20 ɗinsa ya bari ba. Yanzu zai fara tunanin ya zai yi ya ɗauko karɓo wasu kuɗaɗe ne ya haɗa ya zo ya saka 100 kuma don ya sami 200. In ya saka 100 kuma ya sami 400, to zai fara tunanin bari ya sai da gidansa ya saka miliyan 10, yadda in ya saka miliyan 10 to zai sami da yawa, sai ya sai gida babba. To da ya saka miliyan 10 sai a rufta da miliyan 10. Dama ka'idar kenan, ana jira ya saki jiki ya saka da yawa a kwashe. To kaga shallin harakan ƙwaƙwalwa ne shi ya kai ɗan adam zuwa ga almaisiru kenan. Al'ansab ma wal azlam su ma shallin harkan ƙwaƙwalwa ne. Allah subhanahu wataala ya sa maka kwakwalwanka don kai aiki da ita. Za ka yi tafiya, ka roƙi Allah, ka ɗauki mataki da ya kamata, ka zaɓi lokaci da ya dace. A'a, sai a ce kawai shi kenan ka yi wannan kacici kacicin, in ya fito je ka, kar ka yi aiki da kwakwalwanka. Ko da hanyar da miyagu an ce ana fashi a hanya, tunda ka jefa ƙid ya fito na ka je ne, to kawai ka je. Yaushe ake haka? In ka jefa ya fito kar ka je, komin amincin da ke hanya, komin amfanin tafiyan, komin tasirin shi da muhimmancin shi gare ka, ba za ka ba, saboda ƙid ya fito ba za ka ba. Zai ku ce min to ai istikhara ma haka ne. Istikhara ba haka ba ne. Duk inda kaga istikhara ya ce ka yi ko kar ka yi, to nasbun ansab ne, ba istikhara ba ne. Istikhara Barin wa Allah zaɓi ne, ka yi addu'a ka bar wa Allah zaɓi, Allah ya zaɓan maka mafi alkhairi. Amma duk wanda ya ce maka zai buɗe ko ƙur'ani ya ce zai buɗe, a duba kalman farko zai ja wasu addu'o'i a buɗe ƙur'ani, kalman da aka fara gani za ta ba da umarnin ko a yi ko kar a yi, ko za a ƙirga kalmomi a fassara su, ko a'a za a ja tasbaha a fitar da wani adadi, ko za a duk wannan ansab nau'i ne min anwa'il ansab, ba wani bambanci, illa kawai an canza abin da ake yi da shi ne. Da suna yi da kibau ne, za su jajjefa su, wanda ya kafu za a duba a ga wanda me yake rubuta a jikin wanda ya kafu ɗin nan, to shine abin. Yanzu sai aka canza kacici kacici ne, ansab ne, ko da me aka yi istikhara abu ɗaya ne, shine a baiwa Allah zaɓi, Allah ya zaɓan maka abin da ya fi alkhairi, wanda kuma wannan kowa ya san Allah subhanahu wataala shine mafi sani. Ku yi haƙuri, na san mutane suna riƙe da abubuwa kaka da kakanni. Na zo na ce masu duk ba su da asali, to karatu ce, karatu ne, haka karatun ya ce, ba yanda zan yi, sai dai ɓoye karatun. Kuma mun faɗi a baya illan ɓoye karatu. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alu. Saboda haka a taƙaice nas ansab ne wannan. Azlam kuma wani nau'in damfara ne shi ma. Yanda ake yi, mutane ne za su zo su haɗu su 10. In suka haɗu su 10, sai a ce ana son cin nama. Sai a to za a ci nama, za a ci nama. Sai a kira mai raƙumi, mai taguwa. Sai a soke taguwa, sai a yanka ta, a feɗe ta, sai a kasa namanta kashi 28. 28. Su 10 ne. Sai a kawo wasu kamar a ce kwabbai, kowanne da rubutu a jikin shi, sai a rufe, sai a ce kowa ya ɗauka. Akwai wanda in ka ɗauki faz, to za ka ɗauki kashin nama ɗaya. In ka ɗauki tau'am, za ka ɗauki kashin nama biyu. In ka ɗauki haka suke hawa hawa hawa. In ka ɗauki na uku yana da sunansa, za ka ɗauki kashin nama uku. Har dai na bakwai shine mu'alla, shine za ka ji Laraba suna alƙadhul mu'alla. To in ka ɗauki almu'alla, za ka ɗauki kashin nama bakwai. In ka haɗa lissafin bakwai ga shida ga biyar ga zai baka 28, ina zato. To in aka ɗauki wannan, a sauran uku za a rubuta ɗaya manihu, ɗaya safihu, ɗaya wagdu. To duk wanda ya ɗauki manihu da safihu da wagdu, to su za su biya kuɗin raƙumi, ba za su ɗauki nama ba, su da rabon nama, su za su biya wa sauran kuɗin raƙumi. Su waɗancan sun ci raƙumi kyauta kenan. An fahimta? Karfa kuma shaiɗan ya sa mutane su ce za su je su gwada, shaiɗanci ne, rijsun min amali shaitan ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. So wanda ya ɗauki na ɗaya ya ɗauki kaso ɗaya, na biyu kaso biyu, haka na bakwai kaso bakwai, na takwas da tara da 10 su kuma sai su haɗa kuɗi su biya kuɗin raƙumi. To shine azlam. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duka wannan ƙazanta ne, datti ne daga ayyukan shaiɗan. Wannan cewa dattin yana cikin abin da malaman Malikiya suka dogara da shi, suka ce tunda Allah ya ce rijsun min amali shaitani, to giya najasa ce. Giya najasa ne tun daga shi Allah ya kira ta rijsun. Ko? To amma malaman Hanafiya sun mayar mana da raddi mai ƙarfi a nan wajen. Mu Malikiya ne, amma raddin da aka yi mana yayi ƙarfi da yawa. Suka ce a'a, ai ba ku da hujja cikin wannan aya. Saboda abu uku Allah, huɗu Allah ya ambata. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu. Kuma ijma'an ba wanda ya taɓa cewa kibau ɗin ansab najasa ne. Haka ijma'an ba wanda ya taɓa cewa raƙumar da ake azlam da ita najasa ce. Ko ba haka ba? To ai hudun duka Allah ya faɗa ya ce rijsun.
To in dai kun dogara da wannan ayan kun mai da giya najasa, to dole ku dogara da wannan ayan ku mai da kibau ɗin can na masu ansab, shi ma ku ce in ya shafi jikin mutum najasa ne, sai an wanke. Haka raƙumar nan ta azlam, in ta shafi jikin mutum najasa ce, sai an wanke. Domin ai hukunci ɗaya Allah ya haɗa su a ciki. Da me kuka yi amfani kuka raba giya da sauran? Gaskiya ba mu sami amsan da muka ba su ba, mu sami amsan da muka ba su ba. Saboda haka, ko da yake dai malamai sun taɓa maganganu, suka ce ai wannan ma'i'u ne, wannan jamadat ne, baka ga najasa ba ma. Misali bayan gida idan yana ɗanye, in ya taɓi jiki najasa ne, amma in busasshe ne, in ya taɓi jiki aka kakkaɓe shi kenan, in ba abin da ya shafi jikin, saboda busasshen abu ne, jamadu ne. Saboda haka jamad yana canza hukuncin abu, na canzawa in ya zama jamad, in ya zama daskararre ko ya zama kamar dutse misali. Saboda haka waɗannan daskararrun abubuwa ne, wancan ruwa ne. Saboda haka hukunce hukuncen su ba ɗaya bane, da dai maganganun da suka yi a ƙarƙashin wannan matsalan, wallahu alam. Ala kulli hal, Allah subhanahu wataala ya ce mu guji waɗannan abubuwan idan muna son mu tsira. To duk wanda yake da imani ya ji kiran Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal ladzina amanu, babu shakka zai gaggauta a gujewa abinda Allah subhanahu wataala ya allaka tsiran bayi da shi. Inna ma yuridu shaytan.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Allah subhanahu wataala ce ba abin da shaitan yake so sai ya sai haifar da gaba da ƙiyayya a tsakaninku a cikin giya da caca, kuma ya katange ku daga ambatan Allah da sallah. Ko wannan ya isa ku sa ku ji ku bari, jin cewa zai hana muku ambatan Allah, zai hana muku sallah ga Allah, ko wannan ya isa ya sa ku daina? Kamar yadda muka sani, bayyanannen abu ne, babu abin da yake haifar da abuta da sauri da gaba da sauri kamar giya da caca. Nan da nan za a zama abokai, nan da nan za a koma abokan gaba. Ko? Saboda haka yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, waɗannan abubuwan guda biyu ba abin da suke haifarwa sai gaba da ƙiyayya. Shaiɗan yana amfani da su don ya raba tsakanin mazumunta, ya raba tsakanin, mun san dai a kisan Sayyidina Hamza a cikin Sahihul Bukhari da sauran sahih ko na abin da ya faɗi saboda halin da ya shiga na suf lokacin giyan ba haramun bane. Inda giyan haramun ne a lokacin ya faɗi wannan maganan, ko cikin hankali ne mutum ya faɗi wannan maganan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take, wannan maganan fita musulunci ne. To amma da yake lokacin giyan ba a haramta ba, kuma cikin mayen ya faɗi. To ala kulli halin, a wannan wato ya soke wasu raƙuman Sayyidina Ali ne yana cikin maye shi Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara masa yarda gaba ɗaya, lokacin ba a haramta giya ba. To ka san in shari'a ba ta haramta abu, zaka ji abin maganin babba da girma, a ce wane ya sha abu. To ai dama ita shari'a imtisali gare ta. Inda shari'a bata haramta giya ba, ka zo ka sha giya kai maye, sashin ibada ne. Ina fatan mun fahimta. Da shari'a ta haramta ne sai kar ka sha ya zama ibada ga Allah. Saboda haka duk abin da yake a musulunci kafin addini ya haramta, in ka ji an kawo riwayan cewa wane ya aikata, kar ka ji kyama, domin a wancan lokacin kaman ya sha ruwa ne. Ya faɗa wa Sayyidina Rasulullahi, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Sayyidina Hamza ya faɗi wannan magana mai nauyi wanda ya sa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'an dai Allah subhanahu wataala ya saukar da hukunci fasl dai a cikin lamarinta.
Na? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To, shaiɗan ba abin da yake nema sai ya sanya gaba da kiyayya tsakanin ku a cikin giya da caca. Ba ambaci sauran ba saboda dama musulmi ba su yin su. Dama ko da musulunci ya zo an daina, daga baya ne abin bakin ciki kamar shi ansab ɗin nan da muka bada misali. Istikhara ta hanyar ansab daga baya ne ya ƙara kewayowa ya dawo cikin musulmi. Amma zuwan musulunci da farko duk an bar waɗannan abubuwan, sun zama ba a yin su kwata-kwata, babu su. Saboda haka Allah ma bai ambace su ba. Wa yusuddakum an dhikrillahi wa anis salat. Ka san mu'mini masoyin Allah ba abin da za a bashi tsoro da shi kamar a ce ga wani abu zai hana shi zikirin Allah, ga wani abu zai hana shi ambatan Allah, domin wannan abin babba ne. Mun karanta ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka ko fa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Muka ce ba abin da za a tsoratar da manzo da shi kamar a ce bai isar da sako ba. To haka ba abin da za a tsoratar da mu'mini da shi kamar a ce wannan abin zai hana shi ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma a nan ya nuna mana ambatan Allah da ake nufi ambato na haƙiƙa. Ina ganin za mu iya barin wannan ayar sai mu tashi akan ta gobe, saboda ban cika son sauri ba, kuma saura minti 5 a kuma akwai tambayoyi. In Allah yadda za mu tashi akan inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yusuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun.
Allah saka alkhairi.
Mu ma muna neman nasu. Ya ce uwa da yawa suna neman addu'a mu, mu ma muna neman nasu. Dan Allah kar mu manta da juna. Kar mu manta da juna. In dai an ruwaita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ce wa Sayyidina Umar yana neman addu'an shi, kar ya manta da shi a addu'ansa, shi babullahi wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma zai ce wa Sayyidina Umar haka, kaga karkai mamaki, ni ma ni ba kowa bane inda ina neman addu'a mu ka, lalle ni ma ina neman naka. Ni ta wa juna, Allah ya amsa mana.
Allahumma.
Oh Allah sarki. Wannan yana sanar da rasuwa ne, an yi wa Allah ya yi wa iyalin a Chief Imam na Ghana, Sheikh Uthman Nuhu Sharubutu, Allah ya yi wa iyalinsa rasuwa.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya jikanta da rahma, ya sa ta cikin ziyafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya sa aljanna makomarta.
Amin.
Allah ya sa ta huta. Wani ya ce me hukuncin masu yin bypass na wutan NEPA? Idan mutum ya aikata sai ya mutu, shin ya kamata a biya matsayin bashi ake bin shi ko yaya? Kwarai, zalunci ne, ha'inci ne. Bypass na wutan NEPA ha'inci ne, zalunci ne. Kuma idan mutum ya aikata ya yi kamar yadda ka zambaci dukiyan wani, kai zamba cikin haƙƙin wani, haka wannan shi ma dukiyan wasu ne kai ha'inci a ciki. Inda na gwamnati ne ma, da wutan na gwamnati ne, to da da ɗan sauƙi, da da ɗan sauƙi, amma wutan wani kamfani ne. Ina fatan mun fahimta, kamfani ne wanda ita ma saya ta yi, ta siyar maka akan zaka saya akan wani kuɗi, sai ka zo ka canza hanya ka sha a banza, to wallahi kana shan haram, kuma zalunci ne, kuma sata kake yi. Ina fatan mun fahimta. Inda na gwamnati ne, abin da yasa an ce da sauƙi, saboda malamai ka san sun yi maganganu akan wannan, duk da ba da son buɗe wannan ƙofa. Shi ma haramun ne, amma da sauƙi, saboda shi talaka yana da haƙƙi a ciki. Kai ne gidan da haƙƙinka, duk wata dukiya ta gwamnati kai kanka kana da rabo a ciki, ko ba haka ba? Naku ne har da kai cikin masu shi, ko? To shine kawai ɗan bambancin. Da haka in ya rasu dole a biya masa wannan haƙƙin mutane ne, dole ya biya su da masu wannan wutan. Wannan ya ce na ce manzon Allah bai yaƙi munafukai ba, amma akwai wani littafi da aka ba su a College of Education yana bayani akan jihadi, yana cewa cikin jihadi ya kasu kashi biyar, ciki akwai jihadin munafukai. Ko ya jihadin munafukai? Wato abin da ya sa, saboda abin da ya faru ne a baya din na matsalan zanadiƙa da sauransu, to an sami wannan zahira. Na ɗan yi bayanin shi a na musamman zamanin Banul Abbas. To sai jihadin munafukai ya zama dole saboda zahiran zanadiƙa da aka samu a tarihin musulunci. Mun yi bayanin shi aiko, musamman dai bayan rasuwar Rashid, kafin, afwan, Mansur nake son ce, bayan rasuwar Abu Ja'far al-Mansur, to wanda suka biyo bayan shi sun yi fama da munafukai ƙwarai da gaske.
Sai da ya zama kaman ka ce cikin duk mutum uku da zaka gamu da su, ɗaya ko biyu munafiki ne. Munafiki kuma mummuna wanda yana wani addini daban yana bayyana musulunci. Suna addinin mani, amma a fili suna bayyana suna musulunci, wal iyazu. Na faɗa na ce har sai da wasu suka kai makamin prime minister, amma munafukai ne, zindiƙai ne, ba musulmai ba ne. Suna cikin musulmai suna bayyana musulunci, amma har sun kai mukamin prime minister. Kuma waɗannan mutanen ba wanda ya wa sunna hadisi illa ma kaman su, wato na wajen cusa hadisai na ƙarya a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ta kirkira. Ko da yake Allah subhanahu wataala ya ƙayyada kuma mazaje wanda su kuma suke aiki wajen fayyace wannan hadisan ƙaryar, sun yi namijin aiki a ciki. Amma ka san shi barna za a wanke da yawa daga cikinsa, amma wanke shi 100% abu ne mai matukan wahala. Shi yasa garbalan yake aiki ne wanda yake yana ci gaba, malamai suna ci gaba da yi. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ala kulli halin dai sun yi illa mai yawa a cikin fannonin ilimi da yawa na musulunci, a musamman abin da ya shafi riwaya. Ya ce mutum ne ka bashi sadakan zakka sai ya maka addu'a, zaka ce amin, me zai hana? Ko saboda zakka ne ba za ka ce amin ba? To ai ko menene za ka ce amin, zai gode, ba laifi ba ne godiya a cikin zakka ko yi maka addu'a, ai ba illa ba ne. Addu'a ma dan ka samu ka isar da ka sauke wajibin da Allah subhanahu wataala ya daura maka. Wani ya ce hukuncin wanda yake azumi aka yi masa ƙarin ruwa. In dai ba ƙarin ruwan dan nufin ya sami ƙarfin irin abinci ba ne, a saka mashi abinci saboda yunwa ya kasa azumi, a yi mashi ƙarin ruwa dan ya ji kamar ya ci abinci. In dai ƙarin ruwa ne dan rashin lafiya, saboda wato ya sami ƙarfi, ya sami lafiya saboda ba shi da lafiya, to ba zai warware azumi ba. Wannan ya ce mai fama da matsanancin ulcer wanda in zai azumi sai an haɗa da allura da drip. To ai wannan wai zai iya ciyarwa ya aje azumi da sauri? Ai ba zai iya ciyarwa ba, ya wajaba ya aje azumi ya ciyar. Ba dalilin da zai yi azumi wannan. In zai yi azumi sai da su drip da allura, ai kaga wannan mara lafiya ne. Wa su ne wa alal ladina yutiqunahu din da Allah ya ce. Shi kuma Allah in yi wa bayi rangwame, yana son bayi su zo wa wannan rangwamen nasa. Baya son yi maka rangwame ka ce baka son rangwamen shi. Ko mutum ma baya so ya kyautata a ce ba a son kyautatawansa, balle Allah mahaliccin bayi ya maka rangwame, ya maka sauƙi, ka ce a kai baka so, kai sai ka ɗauki azima ɗin. Allah baya son haka. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.